Sashen Hausa na BBC akan mita 31 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji Isra'ila da ƙungiyar Hamas ta Falasɗin sun zargi juna da gaza cimma matsaya kan kawo ƙarshen rikicin Gaza da kuma ganin an sako mutanen nan 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su. Afghanistan, Taliban ta ce wani harin sama da Pakistan ta kai ya kashe mutum 46 waɗanda mafi yawansu mata ne da yara ƙanana. A Najeriya, hare-haren da sojojin Najeriya suka kai wasu ƙauyuka da ke jihar Sokoto sun yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 10 tare da jikkata wasu da dama.
Da safe wajen ƙarfe 6 sai aka kira ni da waya, akwai da ake kira Runtuwa, sanar da ni bama-bamai ne sojojin sama suka wannan wurin kuma ya yi ɓanna su.
To har ila yau a Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasa da ƙasa Interpol na neman wasu 'yan Najeriya 14 ruwa a jallo bisa zarginsu da aikata manyan laifuka da suka hada da safarar mutane.
Saboda ci gaba da aka samu, duk inda mutanen nan suke, in dai suna ƙasa wadda ke da memba ne na wannan Interpol ɗin, za a iya kama su a gabatar da su gaban kuliya.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan kun saurari labaran duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. Isra'ila da ƙungiyar Hamas ta Falasɗin sun zargi juna da gaza cimma matsaya kan kawo ƙarshen rikicin Gaza da kuma ganin an sako 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su. Hamas ta ce Isra'ila na neman sabbin sharuɗa, yayin da Firaminista Benjamin Netanyahu ya zargi masu kishin Islama da komawa kan wata fahimta da aka wuce a baya. A nashi ɓangaren, Firaminista Benjamin Netanyahu ya zargi mayaƙan Falasɗinawa da haifar da tsaikon da gangan. Wakilan Isra'ila a yarjejeniyar sun isa gida, amma Hamas ta ce tana fatan Qatar da Masar za su yi nasara. Gershon Baskin, ɗan fafutukar siyasa wanda a baya ya aiki a matsayin mai shiga tsakani da Hamas, ya shaidawa BBC cewar ya ɗora alhakin koma baya a batun yarjejeniyar kan Mr. Netanyahu.
There's been a deal on the table for many months, even a deal presented by
Gershon Baskin yake cewa akwai yarjejeniyar da aka cimma tsawon watanni a kan tebur, har matsayar da Netanyahu ya gabatar wa shugaba Biden na nan. Netanyahu ne ya ƙi amincewa a mayar da waɗanda aka yi garkuwa da su gida, saboda yarjejeniyar ta ƙunshi kawo ƙarshen yaƙi, batun da Netanyahu ya shaida wa duniya da kowa cewar ba shi da niyyar ganin an daina yaƙi a Gaza. A Afghanistan, Taliban ta ce wani harin sama da Pakistan ta kai ya kashe mutane 46 waɗanda mafi yawansu mata ne da yara ƙanana. Kakakin gwamnatin Taliban ya ce harin an kai shi ne a yankuna huɗu na lardin Paktika. Jami'an tsaron Pakistan sun ce harin sun kai shi ne kan abin da suka kira maɓoyar 'yan ta'adda. Afghanistan ta ƙaryata zargin da Pakistan ta yi mata cewar 'yan ta'adda da suke kai wa jami'an tsaron ta hari sun samu mafaka a ƙasar. Wani hari da Pakistan ta kai a watan Maris ya haifar da cece-kuce tsakanin Islamabad da Kabul. Gwamman sojin Pakistan sun rasa rayukansu a bana sakamakon har-haren 'yan ta'addar. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana harin ranar Kirsimeti da aka kai kan makamashi a ƙasarsa a matsayin cin zarafi. Rasha ta harba rokoki da jirage marasa matuƙa sama da 170 a safiyar wannan Laraba, inda suka afkawa cibiyoyin wutar lantarki. Garuruwa da dama sun fuskanci rashin haske, yayin da mutum guda ya rasa ransa. Wata 'yar majalisa daga jam'iyyar SPP mai mulki a Ukraine, wadda ke Kharkiv yayin da wato aka kai harin, ta shaidawa BBC cewar rokokin Rasha sun yi niyyar kai hari kan cibiyar makamashi da kuma wato samar da ruwa a birnin.
Особливо зранку таке робити, коли люди ще сплять і шкода.
Dariya Lena, wata ganau lokacin da aka kai harin, take cewa irin wannan hari da sanyin safiya a lokacin da mutane suke bacci abin tausayi ne. Shi menene burin Rasha ne? Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC.
Rasha ta ɗora alhakin harin da aka kai wa ɗaya daga cikin jiragen ruwanta a gaɓar tekun Sifaniya kan 'yan ta'adda. Jirgin ruwan mai suna Ursa Major ya tashi ne a ranar Litinin don isa St. Petersburg zuwa Vladivostok. Jirgin mallakin ma'aikatar tsaron Rasha na daga cikin dalilan da Amurka ta ƙaƙabawa Rasha takunkumi. Mai magana da yawun sojin Rasha ya ce an samu tashin bama-bamai uku a cikin jirgin, duk da bai bayar da gamsasshiyar hujjar da za ta tabbatar da hakan ba. Fusatattun masu zanga-zanga sun fantsama birane da dama a Siriya bayan wani hoton bidiyo ya nuna yadda aka kai wa wurin ibadar ƙabilar Alawite hari a Aleppo. Biranen Tartus da Latakia, yankin da tsirarin magoya bayan hamɓararren shugaba Assad suke, ya fuskanci dandazon masu zanga-zangar. An samu rahotannin zanga-zanga a birnin Homs, inda aka sanya dokar hana zirga-zirga. Mazauna yankin sun ce an kai wa wurin ibadar hari ne kwanaki kalilan da suka gabata kafin ɓullar bidiyon. Wannan ne karon farko da aka gudanar da zanga-zanga a kabilar Alawite tun daga lokacin da mayaƙan 'yan tawaye suka wato karɓe ikon Siriya ƙarƙashin sabon shugabancin Ahmed al-Shara. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotannin. A Afghanistan, Taliban ta ce wani harin sama da Pakistan ta kai ya kashe mutane 46 waɗanda mafi yawansu mata ne da yara ƙanana. Kakakin gwamnatin Taliban ya ce harin an kai shi ne a yankuna huɗu na lardin Paktika. Jami'an tsaron Pakistan sun ce harin sun kai shi ne kan abin da suka kira maɓoyar 'yan ta'adda. Ga fassarar editan BBC na yankin kudancin Asiya, Anbarasan Ethirajan.
Pakistan ta yi iƙirarin cewa 'yan ta'addan da suke kaiwa dakarunta hari na ɓuya ne a ƙasar Afghanistan, wata tuhuma da Kabul ta musanta. Taliban ta ce hare-haren da aka kai sun kashe fararen hula da dama, ciki har da mutanen da ke tserewa ta kan iyakar Pakistan zuwa lardin Waziristan. Babu dai wata ƙwaƙƙwarar hujja da za a dogara da ita kan abin da yake faruwa tsakanin ƙasashen biyu. Har yanzu hukumomin Islamabad ba su ce komai ba kan wannan batu, amma an ambato dakarun sojin Pakistan suna cewa an kashe mayaƙan ƙungiyar Tehrik Taliban a harin jirage marasa matuƙa. Pakistan ma ta kai makamantan irin waɗannan hare-hare a watan Maris ɗin da ya gabata, abin da ya janyo tashin hankali tsakanin Islamabad da Kabul. Wani harin da masu iƙirarin jihadi suka kai ya kashe gwamman sojojin Pakistan a farkon wannan shekarar.
Buhari Muhammad Fage da fassarar rahoton Anbarasan Ethirajan. To yanzu kuma za mu je Najeriya, inda labarin da muke samu shine wato a Najeriya harin jiragen sama, inda wasu hare-hare da ake zargin sojojin saman ƙasar ne suka kai a wasu ƙauyukan jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 10 da raunata wasu guda shida. Sokoto jiha ce wadda ke fama da matsalolin tsaro na 'yan bindiga masu garkuwa da mutane. A baya-bayan nan kuma aka samu rahoton ɓullar wata ƙungiyar 'yan bindiga da ake kira Lakurawa. Lamarin na yau na zuwa ne bayan irin wannan hari da sojojin Najeriya suka kai a garin Tudun Biri da ke jihar Kaduna a shekarar da ta gabata. Jim kaɗan bayan kammala jana'izar waɗanda lamarin na yau ya ritsa da su, Haruna Ibrahim Kakangi ya tattauna da shugaban ƙaramar hukumar Silame, Abubakar Muhammad, wanda ya yi ƙarin bayani kan yadda abin ya faru.
Yau ne da safe irin ƙarfe 5 haka 6 wannan abin ya faru. Sai aka kai hari biyu daga sama. To sai aka kira ni aka shaida min, ni ma ba da ƙasa a gwiwa ba sai na shaida ma shi SSG.
Sakataren gwamnatin jiha kenan.
Eh, kuma duk lokacin duk ana halbe-halbe, ya ce shi ma bai sani ba. To Allah ya saka masa da alheri, nan da nan ya ɗauki mataki aka tsayar da wannan abubuwa.
An iya tantance waɗanne irin jirage ne suka kai harin?
To wallahi wannan ban da sani.
Amma su waɗanda suke ƙauyen me suka ce muku?
Su cewa suke jiragen sama dai, ka san ƙauye ne, suka ce jiragen sama sun kawo musu hari.
Jiragen saman ne kawai ko kuwa akwai wasu hare-haren ko kuma wasu jami'an soji da suka shiga ƙauyen?
Eh, akwai jami'an soja da suka shiga dai ƙauyen kaɗan.
Sojojin ƙasa kenan kake magana?
Eh, sun shiga ne amma ba da ɓata lokaci ba sai SSG Ya yi musu magana aka suka dakata.
Kaman ƙarfe nawa kai ka isa waɗannan ƙauyuka?
Ana isa wannan ƙauye ina ganin ƙarfe wajen ƙarfe 7.
Na safe kenan?
Na safe.
Da ka isa me ya ka ga ƙauyukan?
Wallahi dai babu kyawun gani gaskiya, abin bai yi daɗi ba.
Kamar za ka iya kwatanta mana yadda ka ga abubuwan da suka faru a cikin ƙauyukan?
A yadda bisashe ne dai, raƙuma da irin awaki haka, raguna da jakai da suka samu wannan ibtila'i su ne da kuma waɗannan mutanen da Allah ya rasuwa.
Mutane nawa kenan?
Mutane 10.
Mutane 10 suka rasu?
Eh, insha Allah.
Ok, mutane 6 ne suka samu rauni.
Eh, 10 kuma suka riga mu gidan gaskiya.
To yanzu wani hali ake a ƙauyen?
To alhamdulillah komai ya kwanta, babu gwamna da kanshi da lida ɗinmu ba su aka goya ba suka tafi su ma aka yi jana'iza. Gaskiya kuma gwamna ya kyauta ƙwarai, cikin wani irin ƙauye ne mai nisa cikin dazuzzuka, amma duk da hakan da shi da ayarin har suka tafi aka yi musu sallar jana'iza da shi.
Kamar sojojin sun muku bayani akan dalilin da yasa suka kai harin?
Eh, sun yi muna bayani, sun ce gaskiya su ban san da kuma ba, illa iyaka sun shigo ne nan. To kaga irin wannan abin da tashin hankali da ya faru haka, baka da dama ma da za ka yi wasu tambayoyi. Ni dai magana ta kawai in aka sojoji, kaga bayan da daman da zai musu wasu tambayoyi, tun da abin da ya sha mana kai wannan abin duk ya rikitar da mu.
Abubakar Muhammad kenan, shugaban ƙaramar hukumar Silame da ke jihar Sokoto. To da fatan za a yi mana afuwa saboda rashin kyan sauti a cikin rahoton. To har ila yau muna Najeriya, inda rundunar 'yan sandan wato ƙasa da ƙasa Interpol ta bayyana neman wasu 'yan Najeriya 14 ruwa a jallo, bisa zargin su da aikata manyan laifukan da suka hada da safarar mutane da saka yara karuwanci da kuma safarar mayagun ƙwayoyi da damfara. Interpol dai ta wallafa sunayen waɗannan mutane a shafinta na intanet, inda ta bayyana baza komarta domin tabbatar da sun shiga hannu. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Waɗannan 'yan Najeriya 14 da rundunar 'yan sandan duniya ta Interpol ke nema ruwa a jallo dai, ƙasashe daban-daban ne ke zargin su da aikata manyan laifuka mabambanta. Mutanen da ake neman su ne Felix Omoreji da Jessica Odosuwan da Uche Obiu da Jude Uzoma da Chinedu Uzinora da Benedict Okoro da Okechukwu Obedizo da Alache Stanley da sauransu. Masana lamuran tsaro sun bayyana irin muhimmancin da ɗaukar waɗannan matakai ke da shi. Da Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Consulting mai lura da sha'anin tsaro a Najeriya, ya ce muddin ƙasar ta ba da cikakken haɗin kai a wannan haɗaka wajen nema da kama masu manyan laifukan a duniya, babu shakka alfanun da za ta samu na da yawa.
Waɗannan mutane wanda Interpol ɗin ta yi shelan tana neman su, mutane ne wanda ake tuhuma, kuma yadda tsarin yake, to idan har Interpol ɗin ta diddiba ababen da aka gabatar a matsayin shaidu da dalilai, ta amince da su a ƙarƙashin tsarin take da shi, to sai ta yi haka. To abin da yake nufi yanzu, saboda ci gaba da aka samu, duk inda mutanen nan suke, in dai suna ƙasa wadda ke da memba ne na wannan Interpol ɗin, to za a iya kama su kuma a gabatar da su gaban kuliya. To kaga amfanin shiga irin wayannan haɗaka kenan. Sai dai inda gizo ke saƙa, ita Najeriya bata cika amfani da nata dama ba na shiga irin wayannan ƙungiyoyi. Ma'ana, idan ita ce aka yi ma laifi kuma abin ya shafe ta, to ba kasafai take amfani da irin wayannan ba. Da ɗaya kenan. Na biyu, rashin rumbu da tattara bayanai wanda zai taimaka ma bincike kan laifuka irin wayannan. Har yanzu akwai kusan za a ce saɓanin ra'ayi tsakanin wasu ɓangarori na gwamnati da hukumar 'yan sanda, wato Nigeria Police Force, kan inda wannan rumbun ya kamata ya san yana nan. To sai an ƙoƙari an magance wannan. Yanzu akwai rumbu na ajiye bayanai, shi zai taimaka ma sosai a cimma amfanin irin wannan haɗaka da Najeriya take da shi tsakaninta da irin wayannan ƙungiyoyi kamar Interpol.
Shin ko me wannan ke nufi, irin yadda ake yawan samun 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasashen ƙetare na aikata irin waɗannan laifukan? Da Kabiru Adamu ya ce wannan babban koma baya ne ga Najeriya, kuma ya kamata a samar da kandagarki domin kaucewa ci gaba da lalacewar martabar ƙasar.
To irin wayannan tuhume-tuhume da ake yi ma 'yan Najeriya shi ke shafar martabar ƙasar, kuma duk wani ɗan Najeriya da ke tafiya yana ganin irin yadda yake shafar sa idan ya isa inda zai je, misali a airport, da irin bincike da za a yi da sauransu. Yawanci za ka ga yadda ake nuna ma ɗan Najeriya Akwai bambanci da waƴansu ƙasashe, kuma saboda irin waƴannan halaye ne da waƴansu daga cikin 'yan Najeriya suke yi. Akwai buƙatar misali ma'aikatar da take hulɗa da ƙasashen waje da haɗin kai da hukumar 'yan sanda da kuma sauran wato ministry na shari'a kenan, a haɗa kai a yi ta faɗakarwa da ƙoƙarin jawo kan 'yan Najeriya waɗanda suke fita waje da a ringa nuna musu illan irin waɗannan ababe da kuma yadda yake shafar martabar ƙasa da martabar su kansu.
Ƙasashen da ke neman waɗannan mutane sun haɗa da Belgium da Canada da China da Nicaragua da Denmark da kuma Angola, bisa laifukan da suka shafi safarar miyagun ƙwayoyi da cin zarafin mata ta hanyar lalata da kuma fashi da makami. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 saura minti 15 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. To za mu sake komawa Najeriya, inda hukumar kula da hana fasa ƙwauri wato Customs a Najeriya ta sanar da ɗagewa da kuma dakatar da ayyukan da rundunar haɗin kai da tsaro da hana fasa ƙwauri ta Joint Border Patrol Team wato JBPT, wacce ake kira da Border Drilling, ke yi a kan iyakokin Najeriya. Hukumar ta kwastam ta sanar da cewa lokaci ya yi na dakatar da ayyukan rundunar, duk da rundunar ta samu nasarori a ayyuka da dama. Abdullahi Aliyu Maiwuda shine babban jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Customs ta ƙasa a Najeriya. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
A shekara 2019 gwamnatin Najeriya ta zo da wani tsari domin magance abubuwa da suka shafi tsaro da suka shafi fasakwauri a cikin Najeriya, wanda ya jawo rufe boda ta Najeriya ko kusan dukansu bodoji na iyaka na ƙasa, abin da ake cewa iyaka na tudu. Wannan tsarurruka duka an yi su ne domin ya zamanto cewa an samu inganci a cikin fasaha na fasakwauri. Sai aka yi amfani da damar hukumomin Najeriya na tsaro su zo su haɗa gwiwa domin su ga sun daƙile wannan abu. So abin da an yi shi shekara 5 kuma an samu ci gaba sosai, an samu fa'ida sosai a cikin shi. Ita hukumar kwastam ita take jagorancin wannan abu. Shi babban jami'i na tsaro wato National Security Advisor, dama a ƙarƙashin inuwar su ne aka yi wannan tsari. To kuma ake ganin lokaci yayi da za a tsaida wannan abu, kowane jami'ai su koma aikin su gadan-gadan.
Wannan cewa kenan su amfanin da aka sa su su yi sun yi shi, kuma gwamnati ta gamsu da haka.
Tabbas an cimma haka, abin da aka nema an samu. Yanzu ya kamata a dawo kuma sai a koma a ci gaba da aiki yadda ya kamata. In wani dalili ya sa wanda ba ma fata a zo a haɗu tare domin a yi maganin wata matsala, za a dawo a sake. Za ka ga cikin saƙon da muka fitar mun nuna cewa an samu ci gaba sosai a cikin wannan tsari da aka yi. Gwamnati tana ganin lokaci ya yi ya kamata a yi da wannan abu, a kawo wasu abubuwa da yawa sababbi wanda babu su a da, abin da ya shafi tare da kuma tare iyakoki da kuma kare iyakoki, abin da ya shafi kimiyya da fasaha, duk waɗannan an yi amfani da su za su inganta kiyaye iyakokinmu na tudu da na ruwa ma da na sama gaba ɗayansu.
Amma waɗanda suka gudanar da wannan aiki da gwamnati da kanta ta ce ta gamsu da shi, su suna koka da cewa akwai ɗumbin watanni na allowances su ba a ba su ba. Yanzu ina matsayin su yake game da wannan allowances?
Abu ne wanda gwamnati za ta duba ta gani, gwamnati za ta yi abin da ya kamata. Ba abu ba ne wanda za a yi shi bisa gaggawa, sai an duba, an gani, an auna, an yi abin da ya kamata a yi. Gwamnati za ta yi abin da ya dace bisa wannan lokaci ne. Amma dai yanzu wannan shi tsari ya zo ƙarshe.
Da alamar cewa kamar idan wani abu ya tashi za a sake maido da wannan tsari, koko baki ɗaya shikenan an ƙare da shi har abadan abada?
Idan gwamnati tana ganin abin da shi ne ya fi zama alkhairi ga 'yan ƙasa da 'yan Najeriya da kuma tsaron ƙasa da kuma kare tattalin arzikin ƙasa, gwamnati za ta yi. Mu in ta yi aikin mu mu aiwatar. Mu ba aikin mu ba ne mu ce a yi kaza ko kar a yi kaza, amma in an yi aikin mu shine aiwatarwa, wanda turawa suke cewa implementation. Ba mu muke tsarawa ba mu ce kar a yi kaza ko a yi kaza ba. To kuma muna ganin duk tsarin da aka kawo za ta duba abin da zai zamanto haƙƙi, zai zamanto ci gaba ga ƙasa, ci gaba ga al'ummar ƙasa, tattalin arzikin ƙasa da tsaron ƙasa su ne almuhimmu cikin wannan tsari.
Amma wasu za su mamakin ganin cewa aiki nasara kuma gwamnati ta ce ta gamsu da ita, kuma a ce yanzu an zo ɗaya an wargazar da ita.
Ai ba hukuma ba ce ba, an ce Joint Border Patrol Team JBPT, ana yin shi ne na wani ɗan lokaci, da zarar an cimma buri za a dawo a ci gaba da rayuwa normal. Kaga ai doka ta ɓaci za a saka ta ne domin wani dalili. Idan wannan dalilin ya kawar, doka ta ɓacin ta ma ta kawar.
Za mu sake komawa Najeriya, inda wato ake ci gaba da murnar zagayowar ranar haihuwar Yesu Kiristi alaihi salam. Kiristoci a duk faɗin ƙasar suna taruwa don halartar hidimar coci, raba abinci tare da ziyarar dangi da abokai da kuma musayar kyaututtuka. Haka kuma ana gudanar da bukukuwan ne da waƙe-waƙe sanye da kayan ado da raye-rayen gargajiya. A garuruwa irin su Legas da Abuja, fitilun Kirsimeti masu ƙyalƙyali ɗauke da kayan ado sun wato cika tituna, abin da ke nuna cewa ana tsakiyar shagali. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman, ya duba mana wannan batu.
Mutane daga kowane fanni na rayuwa suna taruwa don raba abinci da musayar kyaututtuka da murna don tsarkake kansu cikin ruhi. Sautin masu kaɗe-kaɗe kan mamaye kusan ko'ina yayin da raye-rayen gargajiya da kaɗe-kaɗe ke ƙara yanayin shagalin daɗi. Duk da yadda wasu masana ke danganta taɓarɓarewar tattalin arziki da sauye-sauyen manufofi da ake rawaitowa sun yi tasiri ga iyalai da dama a Najeriya, har yanzu bai sa sun gaza ba cikin ruhin Kirsimeti. Haruta Mijin Yawa ya ce yau take babbar rana kuma hankalin al'umma da haɗin kai yana ƙara kankama yayin da Kiristoci 'yan Najeriya suka taru domin tallafawa juna.
Ina so in yi kawo kyakkyawan fata alheri ga abokanaina a wannan rana ce, musamman ranar Kirsimeti. Ranar Kirsimeti rana ce wanda mabiyan Almasihu a duk faɗin Kirista suka san zuwan Yesu Kiristi ga duniya ga mai cetonmu. Rana ce wanda kai Kirista ne wanda yana so ya nuna zumunta, tunda Yesu da kansa ya zo duniya ya kawo salama. Mu mabiyan Almasihu ya kamata mu zama masu salama. Bai kamata a same mu da wasu halaye wanda bai cancanta ba. Yesu ya zo duniya don ya kuɓutar da mutane daga zunubi, mu kuma ya kamata mu kai labarin Yesu ga ceto. Ya kamata ranar Kirsimeti ya zama rana ce wanda mabiyan Almasihu su ba da kyauta ga waɗanda ba su da shi, su ba da kyauta ga nakasassu, su ba da kyauta ga duk abin da suka samu, su yi sharing ga waɗanda ba su da shi ba. A yi zaman lafiya da abokanai, a yi zaman lafiya da makwabta, a yi zaman lafiya a wuraren aiki da ko'ina.
Bukukuwan lokaci ne na sabuntawa, lokacin tabbatar da alkawarin imani da iyali da al'umma, kamar yadda Kwasu Alhamdu ya nuna. Yayin da al'ummar ƙasar ke taruwa domin bikin Kirsimeti, abu ɗaya da ya bayyana a sarari, ruhin 'yan Najeriya bai gaza ba, duk da wahalhalun da 'yan Najeriya ke cewa suna fama da su. Mutane suna zaɓar yin biki cikin farin ciki da ƙauna da bege yayin da suke duban gaba cikin haske da zai zama fitila ga sawayensu, haske kuma ga tafarkinsu zuwa ga mafi kyawun gobe. Malam Ishaya mabiyin addinin Kiristanci ne, shi ma dai ya gabatar da nasa saƙo.
Kowane bikin Kirsimeti ni ina amfani da ita mu je mu yi ziyara da iyalina, mu tare gaba ɗaya iyalinmu da suke Legas, mu nuna farin ciki da Allah ya ajiye mu har wa yau. Wannan ranar kuma yana da kyau mu nuna ƙauna ga 'yan uwa, ba 'yan uwa kaɗai Kiristi wanda suke Christmas ba, har da musulmai. Mu nuna cewa wai mu ɗaya ne. Addini bai kamata ya raba kawunanmu ba. To shi yasa yana da kyau duk abin da muke da shi mu raba tare. Ina kuma amfani da wannan opportunity mu nuna, in kira ma 'yan uwana duka 'yan Najeriya, kada mu bar addini ya raba kawunanmu. Allah ya taimaka mana.
Christmas helps us and our family come together as one.
Ita ma wannan yarinya ta nuna muhimmancin wannan rana da kuma cewa rana ce ta biki da addu'o'i domin dacewa da zagayowar ranar haihuwar Yesu Kiristi. Kuma mutane su aikata alheri, to lallai za su ga alheri. Najeriya ƙasa ce mai cike da zurfin addini, sai dai wannan lokaci ya zo da 'yan Najeriya ke fuskantar ƙalubalen tattalin arziki da alƙaluma suka nuna ba taɓa ganin irinsa ba. Yanayin rayuwa ya sanya 'yan Najeriya fito da wasu dabarun gudanar da bikin Kirsimeti. Sakamakon hawa farashin kayayyaki da raguwar kuɗaɗen shiga da iyalai kan koka don samun abin dogaro da kai.
Bikin Christmas rana ce wanda za ka nuna ƙauna, mu so juna, domin Almasihu ya zo duniya domin ya fanshe masu bi, ya cece mu daga kowace irin zunubi, kuma ya ɗauke da mu. Shi ya sa kowane Kirsimeti ya zama dole mu nuna godiya ga haihuwansa don ya zo duniya ya cece mu daga zunubi.
Kaman a Kirsimeti ya kamata ka nuna ma ɗan uwanka ƙauna, ka nuna mashi so. Inda ka gan ya kasa sai ka taimake shi. A matsala akan samu rayuwa wasu kamar yasosi ba daidai ba ne, wasu sukan kasawa sosai. So nuna wannan sahihiyan ƙaunan a wannan rana shine ka taimake ɗan uwanka da abun da ba shi da shi.
Rashin kuɗi ya sa mutane suna komawa ga aikin ibada domin neman mai sama ya bi musu kadun rayuwar da suka samu kansu a ciki. Yayin da 'yan Najeriya ke bikin Kirsimeti ba don kansu kawai suke yi ba, har ma ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Najeriya. Suna addu'o'i domin neman Allah ya kawo ƙarshen matsalolin tattalin arziki don samun damar sake ginuwa da murmurewa. Bikin Kirsimeti a Najeriya na nuni da irin tsayin daka da kuma imanin al'ummar ƙasar wajen fuskantar matsaloli. Duk da wahalhalun tattalin arziki da rashin tsaro da ƙalubalen zamantakewa, 'yan Najeriya na ci gaba da taruwa don murnar zagayowar ranar haihuwar Yesu Kiristi. Sai dai sun nuna akwai buƙatar gwamnati ta gaggauta magance matsalolin da suke neman durƙusar da al'ummar ƙasar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
A Nijar ma bukukuwan Kirsimeti ake gudanarwa a yau kamar yadda za ku ji a wannan rahoto na Cima'ila Isufu.
Al'ummar Kiristoci a Jamhuriyar Nijar na gudanar da bukukuwan Kirsimeti na ranar haihuwa Annabi Isa alaihi salam cikin murna a wannan Laraba 25 ga watan Disamba. Kiristocin dai sun haɗu da yammacin jiya a majami'o'i daban-daban inda suka yi roƙon Ubangiji ya sauko da rahamarsa a faɗin ƙasar. Madam Ashir Suzana ta bayyana halin da bikin na bana ya same su ciki tana cewa.
To lalle masu bi na duniya duka a yau sun fara gudanar da sallah ta Noel, kuma na Nijar ma ba a bar su a baya ba. Mu ma gashi muna cikin wannan shagulgula. Kuma sallah ce wadda isko wani yanayi na rayuwa daban wanda ba Nijar kaɗai ya shafa ba. Tattalin arzikin duniya duka yana cikin wata jarabawa. Kenan fatanmu shine yadda Ubangiji zai kawo sauƙi a cikin wannan yanayi. Amma bai hana mu gudanar da wannan sallah, tunda mahimmancin wanga sallah lalle ba kuɗi ba ne ba, ba kaya ba ne ba, kuma wani abinci ne na daban ba da za a ci. Amma tunawa ce da haihuwar mai ceton duniya Yesu Almasihu.
A halin bikin zagayowar ranar haihuwar Annabi Isa, cocin Katolika da cocin Evangelical na Nijar sun aiki da saƙon taya murna ga ɗaukacin Kiristocin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin ƙarfafa imani da Allah da zama tare a cikin yanayin rashin tsaro, kamar yadda Fasto Abdulkadir Kurau na Ikkilisiyar Nouveau Marché na babban birnin Yamai yake bayyanawa.
Mutane da yawa yau suna tsoron abin da zai iya shi faru. Don abubuwa ne wanda yau za a ce kamar mun saba da su, ba mu tunanin ke abin suna shi faruwa. Me ya kamata a jawo hankalin kowa, harkar tsaro harka ce wadda sai in abin ya faru ne za a sani cewa lallai an yau ya kamata ko ina a ce jami'an tsaro suna nan kamar da suka saba yin nan, suna kewaye ikkilisiyoyi, suna dibin abin da ke faruwa, kamar abin shi faru su sun gani, sun yi en fait même sun yi mu gani, sun yi mu sani abin da ke faruwa. Don mu dogaran mu ga Allah ne a gare su, kuma mun san da su ne ke da makamai, su ne ke da wannan haƙƙi na kare mu. Don shi ne zan cewa kawai addu'a za mu ta yi.
To a gaida Cima'ila Isufu da wannan rahoto. To mu ma daga nan BBC muna taya mabiya addinin Kirista murnar bikin Kirsimeti, kuma saboda muhimmancin ranar mun wallafa bidiyo game da muhimmancin wato zagayowar ita wannan rana ta Kirsimeti. Kuma da haka shirin na wannan lokaci ya kammala gaba ɗaya. Buhari Muhammad Fage ne ya tsara shirin kamar yadda kuka ji, sai Fatawul Muhammad da ya sada ni da ku. Zulaiha Abubakar ke cewa mu kwana lafiya daga sashen Hausa na BBC.